أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kama wannan lokaci. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Yau ma muna yi wa malam barka da dawowa da kuma fatan a tafiyar da malam ya zuwa garin Gombe, anguwar Jeka da Fari, masallacin mai unguwa Doma, inda Sheikh Daurawa yake gabatar da tafsiri. Malam ya je ya gabatar da lacca wa mata a wannan masallaci. Bayan nan daga bisani an wuce garin Gwana, can fadar mai martaba Lami ɗan Gwana, nan ma an gabatar da lacca. Allah saka mana da alkhairi. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 2 na rana, malam zai kai ziyara garin Shabbal, zai je gabatar da lacca a masallacin wannan gari. Allah ya nuna mana, Allah kuma ya ba da sa. Sannan da ƙarfe 2, da ƙarfe 4 nan ma malam zai kai ziyara garin Tambelo, zai gabatar da lacca a masallacin garin Tambelo, wanda muke fata waɗannan laccoci su ne na ƙarshe a fita garuruwa da muke a wannan shekara. Allah sa albarka cikin waɗannan fitottuwa da aka yi, Allah kuma ya nuna mana wata shekara. Sanarwa ta gaba, akwai wani ɗan uwa da yake bibitar shafinmu na Sautul Islam Forum, ya turo sako mai suna Muhammad M Kumo, yake cewa malam, dan Allah mu gaya maka cewa yana matuƙar ƙaunarka saboda Allah. Don haka Muhammad M Kumo, saƙonka ya iso zuwa ga malam. Allah ta'ala kai ma ya soka kamar yadda kake son malam.
Allahu alladhi ahbabtani fi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya azurta mu da ƙaunar juna, ya haɗa mu a gidan aljanna.
To insha Allah za mu tafi zuwa ga tambayoyi. Wannan na farko yake ce, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Yace malam shine yayi, ya ce yana sallar farilla ne sai yayi ruku'u sau biyu, don haka me matsayin sallar sa malam?
Duk wanda yake sallah ya koyi sau biyu ko sujada ya ƙara, kenan ya yi ƙari a cikin sallah. Abinda zai yi, zai sujada ba'di, zai sujada ba'di, sujada ba'di salam. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma tambayar abin da ya shafi sallah ce. Yace shine yana sallar magariba, to bayan ya kabbarta yana cikin sallah sai ya tuna cewa bai sallar la'asar ba. To da wai bayan ya idar sannan sai ya sallar la'asar din, malam hakan yayi daidai?
Duk wanda yake sallah sai yana cikin sallah sai ya tuno akwai wata sallar da bai yi ta ba wacce take ta riga ta wuce, to wanda yake cikin yi din ta baci. Haka malaman fiqh suka faɗa. Kana cikin yin magariba kwatsam sai ka tuno ai baka yi la'asar ba, to magaribar ma ta baci. Ya za ka yi? Take kawai sai ka sake sabuwar niyya da sabuwar ƙadƙamar sala, sai ka kama sallar la'asar da ita ce ta zama wajibi a kanka a farko, sannan sai ka zo ka yi magariba. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. To amma idan bayan lokaci ne mai tsawo sai ka tuno ka tsallake wata sallah, shi kuma annabi ya gaya mana man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha fa inna dhalika waqtuha. Duk wanda yayi bacci bai yi sallah ba, bacci ya ɗauke shi bai yi wata sallah ba, ko ya manta, ana iya manta sallah. Uzuri na rayuwa yakan sa mutum ya iya manta sallah. Annabi ya ce to ka yi sallah kawai lokacin da ka tuna ka yi sallah, wannan lokacin shine lokacin sallah. Kamar bayan shekara ɗaya sai ka tuno tab akwai fa wata la'asar da baka yi ta ba. Bayan wata 7 sai ka tuno tab akwai fa wata rana wata asubahi da an kawo kora a unguwar ku baka yi ta ba. To ka manta ne. To kawai yi ka da mata sala, ka yi wannan sallar a lokacin ba tare da karama ko sauran sallolin sun ruguje ba.
Annabi ya ce wannan shine lokacinta. Wallahu alam.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan dan uwa shi ma tambayar da yake bayan sallama da fatan alkhairi cewa yake, malam, mutumin da ba musulmi ba idan ya cuci musulmi ranar lahira da me zai biya shi?
Ban gane ba.
Mutumin da yake ba musulmi ba ne kuma sai ya cuci musulmi, in an je an yi hisabi ran tashin alkiyama, da me shi wannan wanda ba musulmi ba zai biya musulmi?
Yau ai dama akwai waɗanda in sun cuce ka ba su da ma abin da za su biya, za ka biya su biya ka da shi. Allah ne zai biya ka, shi kuma ya ƙona shi. Yanzu wanda yake ɗan wuta ne bai da ma wani aikin lada da ya yi, ko kuma ya yi ɗin ma amma bai kai ya biya kowa ba da kowa, sai Allah ya biya ka shi kuma ya mai azaba. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa atadruna manil muflis, ko kun san waye matsiyaci a cikin mutane? Suka ce a ƙwarai, al muflisu fina man la dinara lahu wala dirham. Matsiyaci a cikin mu shine wanda bai da dinari bai da dirhami. Annabi ya ce a'a, matsiyaci a cikin ku shine man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin ko wa sadaqatin aw kama qala alayhi salatu wassalam, shine wanda zai zo da sallarsa da azuminsa da zakarsa da sadakarsa kawai, amma sai a zo a samu ya zagi wancan, ya yi kasafi wa wane, ya daki wane, kashatama hada wa ƙazafa hada wa daraba hada wa akhadha mala hada, ya ɗauki dukiyar wane bai sani ba. Gashi ya yi ibada, gashi ya yi sallah, gashi ya zo da azumi, gashi ya zo mai addini ne, amma kuma an same shi da tabi'at, abubuwan da ake bin sa bashi na hakkokin mutane. Allah zai ce mala'iku ku buɗe jakarsa, ku ɗebo cikin sallolinsa da azuminsa, ku bibbiya mutane cutarsu da ya yi. Annabi ya ce za a yi ta biya, a yi ta biya, har a wayi gari mutumin nan ya wayi gari bai da komai. Mala'iku sai su ce wa Allah, ya Ubangiji, ga fa bawanka fa, ɗan abin da ya zo da shi, ‘yar sallar an biya mutane, ɗan azumin an biya mutane, ɗan sadakar an biya mutane, ɗan kaza ɗin duk an biya mutane, ga wasu kuma a layi ba a ma zo kansu ba, su ma suna jiran a biya su, ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce ku ɗebo zunubinsu. Allah zai ce ku ɗebo zunubin su wanda suke bin sa bashi, ku ɗebo laifuffukansu ku loda masa. Su an rage musu kaya, shi kuma an loda masa kaya. Sai bayan an gama ɗebowa an loda masa, sai mala'iku su ce to ya Ubangiji, ai kuma yanzu ma'auninsa na mummunan laifi ya cika, ya zama bai da aikin lada sai zunubi. Sai Allah ya ce ku tura shi wuta, a je a ƙone shi saboda zunubin da ya zo da shi na hakkin mutane. Sahabbai suka yi shiru suka kifa kai. Manzo Allah ya ce wannan shine matsiyaci. Allah ka kare mu. Kenan komi da ka sani Allah ya shirya masa a kiyama. Komi da ka sani, komi da ka sani, Allah ya kiyaye.
To sai waɗannan masu neman addu'o'i. Wannan yake cewa malam, shi ya jima yana nema amma kullum yana ta haɗuwa da jarrabawa, a taya shi da addu'a Allah ta'ala ya taimake shi akan wannan.
Jarabawa kan ai muna ciki. Kullum muna nema kuma muna gama jarabawa. Damar rayuwa ai jarabawa ce. Tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Rayuwa a cikin jarabawa take. Ba wani wanda zai zauna wai bai game da jarabawa, sai dai ta wani da yawa, ta wani kuma kaɗan. Abinda malamai suke cewa, shi duk wanda ya faɗa cikin jarabawa to ɗayan biyu ne ko uku. Ko dai in ya yi haƙuri ya jira, Yana nan Allah sai ya biya masa abin da ya jarrabe shi da shi ɗin nan ya rasa nan gaba. Ko kuma ya ƙi haƙuri. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, shi ma ya bayanin nan, a jarrabe ka ka ƙi kai haƙuri, sai ya zama kayi asara biyu. Ga asarar abin da kake nema baka samu ba, sannan kuma ba za a biya ka abin da kake tsammani ba, ga laifi a wajen Allah. Abu na uku, ko kuma mutum a jarrabe shi yana cikin jarrabawar, kafin ya ci moriyar jarrabawar, biyan jarrabawar, sai faɗi ya mutu. To shi kuma wannan a kiyama sai Allah ya ce, a duniya ai mun jarrabe ka kai haƙuri, to ga gidan aljanna, ga sakayya nan ka samu. Allahu akbar. Da ka kai haƙuri, ka kai zuciya nesa, ka gyara alaƙarka da Ubangiji, a ci gaba da yi. Shi Allah in dai an roƙe shi ba a saka masa lokaci. A je a yi tafafata, za a samu buɗe insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan bayan yayi sallama yayi fatan alkhairi yake cewa, malam, ga sadaka ₦500 a saka asusun marayu, da Allah yana buƙatar 'yan uwa a taya shi da addu'a saboda waɗansu maƙudan kuɗin shi da suka ɓata. Allah sa ya gane su.
Ubangiji Allah ya fitar maka da abin da ya kubuce ko kuma abin da yake nema ya sullube maka na hakkinka daga hannun mutane. Allah ya bayyana maka, Allah kuma ya taimake ka. Ɗazuma wani babban jami'i ya kira ni cikin 'yan uwa da suke bibiyan mu, ya ce shi ma yana da irin wannan larura a ma'aikatarsu, akwai wasu maƙudan kuɗi masu kauri da gwamnati ya kamata ta ba su, hakkinsu ne, amma an riƙe an ƙi a ba su. Ya ce don Allah yana roƙon wannan majalisi mai albarka na tafsiri a yi musu addu'a, Allah ya kuɓutar musu da hakkinsu, Allah kuma ya ba su nasara, Allah ya sa waɗanda suke jin tsoro su kuma Allah ya fi su, ya murƙushe su, ya sa su ba da hakkin nan wanda ba nasu ba. Kai kuma da ka aiko da tambaya ka ce wasu maƙudan kuɗi kuma ka turo 500 kawai, da gaske kake yi kuwa? ₦500 a wannan halin kai baka san farashi ya ɗaga ba. Ta wani gardi, wai an je ana cinikin saukar Ƙur'ani, gardi ne. Alhaji ya ce nawa zan ba ku? Sai gardi ya ce Alhaji ka dai duba sha'anin halin da ake ciki. Ya ce a karatun Ƙur'ani ne fa za ku yi min. Alhaji ya yanka saukar Ƙur'anin nan, ya yanki wani kuɗi, gardi ya ga kai bai zai yiwu ba. Sai ce Alhaji gaskiya saukan nan ba za ta yi a haka ba. Sai ya ce saboda me? Ya ce Alhaji baka ga dala ta ƙara farashi ba? Alhaji baka ga rayuwa ta canza ba? Wallahi ba za mu sauke ma Ƙur'ani akan wannan kuɗin ba. Da haka su ma yanzu gardawa 'yan saukar Ƙur'ani su ma daraja ta garu. To Allah dai mana afuwa. Ba ina goyon bayan a rinka ba da kuɗi ne a sauke Ƙur'ani ba, ba shi nake nufi ba. Quote me right. Kada wani ya je yanka ya ɗauka ya ce ga abin da malam wani ya ce. Kawai dai ina ba ku labari ne na raha ga abin da wani ya faɗa. In an tambaye ni wannan hukuncin daga ba kuma na ba da amsa. Allah gane da mu.
A wannan na ƙarshen da yake shi ma addu'a yake nema a taya shi da addu'a, yana neman aure, Allah sa ya dace. Sai kuma
Shi yanzu a wannan halin da ake ciki shi magana aure ne ma da masa. To Allah ya aure da shi ne waɗannan mutane ne Allah wa. Allah ya aure da ku. Ina da gaba ɗaya Ramadan ɗinsa, tahajjudinsa gaba ɗaya akan auren ne. Ya Allah, wannan ƴar budurwa da ya sa a gaba yake neman ta, Allah ka malkato masa ita, Allah ka bashi ita.
Amin.
Allah ka sa ya zama ango bayan sallah, Allah ka taimake shi.
Amin. Akwai
Kuma matan suka masa yawa, Allah ka san yadda za ka yi ka sauƙaƙa masa. Allah ya rufa mana asiri.
Akwai na ƙarshe, Alhaji Bello Taki Bauchi ya turo cewa jiya ya je sallar Juma'a an sate masa motarsa, don haka malam a taya shi da addu'a.
Ubangiji Allah ya masa da abin da ya rasa, kuma Allah ya tona asirin waɗannan mutane da suke ɗauke masa abin hawa. Kuma talaucin da ake fama da shi a ƙasar nan, ake sace-sace da ɗauke-ɗauke, fatan mu Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.